Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
Kimiyya da fasaha ta birnin Sokoto. Ranka ya daɗe, mana ma barka da zuwa a wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka. Ba tare da ɓata lokaci ba, ranka ya daɗe, sanannen abu ne cewa tarihin daular Usmaniyya da kuma tarihin ƙasar Hausa kacokon baya cika sai an yi maganar jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma jihadin nan marubuta masana magabata da na zamani sun kalle shi a ɓangarora daban-daban. Tun daga Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Allah ya ƙara masa yarda, a littafinsa mai suna Infaqul Maisuri, har muka zo ga Wazirin Sokoto Malam Junaidu a littafinsa mai suna Tarihin Fulani, muka zo ga irin su Farfesa Mulas a littafinsa mai suna The Sokoto Caliphate, da kuma har zuwa ga su Malam Isa Talata Mafara a littafinsa mai suna Daular Usmaniya. Dukansu sun yi magana akan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ranka ya daɗe, a taƙaice takamaimai, a ilmance, a mizani na nazari, menene za a iya cewa musabbabi ko kuma dalilin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar wadda ka ambata, shi dai idan aka yi maganar jihadi, musamman aka yi maganar jihadi na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, to magana guda ce. Wato babban musabbabin yin wannan jihadi shine a jaddadar da addini, wato a tsarkake addini daga gurɓata wadda ta same shi inda aka fito. Kamar abu da muka sani, tarihin ƙasar Hausa yana tattare, kamin zuwan Ɗan Fodiyo, yana tattare da abubuwa da yawa. Akwai zalunce-zalunce da sarakuna ke yi Zuwa ga talakawa.
zuwa ga talakawa.
Akwai ƙwacen abin talakawa. Sannan babban muhimmin abu gehen talakawa shine ana yin addini ba wada Allah da Annabi ne sun kace ba. Wato an gurɓatar da addini. Ana bori, ana tsafi, ana wasu surkulle, ana wasu abubuwa waɗanda Allah da Annabi ne sun ka hana. To, kaga gehen talakawa ke. Sannan gehen shugabanni, ana yin mulki na danniya, ana yin mulki na azaba.
Irin na fir'aunanci kenan.
Tsakanin, yawwa, wanda ainihin su sarakuna na ƙasa na daular Hausa a wannan lokacin suke gwadawa kamar fifiko, kamar gwadin ƙarfi, sarauta. A gwada ma talaka ƙarfi, a gwada ma talaka sarauta, sannan kuma a nuna kamar bauta, a bautar da talaka, kuma ba ta yanda Allah da Annabi ne sun kace ba. To wa'annan idan ka dube su gehe biyu, da gehen talakawa da gehen sarakuna, to su ne sun ka hasa ainihin wutar da ta tashi tsakanin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo da sarakunan Hausa. Ai daman shi Shehu Dan Fodiyo za ka isko cewa ya tashi cikin talakawa, talaka ne. Saboda ga wannan lokacin a ƙashin kanshi talaka ne, saboda me? Yana ƙarƙashin daular Gobir. To sarakunan Gobir kuma ga wannan lokacin manya-manyan sarakuna ne, suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda sun yi sarauta, sun ciyo ƙasaisai Da yaƙi, kamar ƙasashen Katsina, ƙasashen Kano, ƙasashen duk dai ƙasa Hausa a wannan lokacin ba zamne take lahiya ba.
Da yaƙi. Na'am. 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 Kenan akwai yaƙe-yaƙe da aka yi a ƙasar Hausa kafin bayyanar Shehu Usman da kansu.
Akwai yaƙe-yaƙe tsakanin Hausawa, eh, kamin bayyana Ɗan Fodiyo ai ƙasar Hausa ba zamne take lahiya ba.
Na'am. Na'am.
Za ka isko cewa Kano tana faɗa da Katsina.
Na'am.
Katsina tana faɗa da Zazzau. Zazzau tana faɗa da Gobir. Gobir tana faɗa da Zamfara.
Na'am.
Kowane basarake kuma kowace ƙasa yana neman ya yi yaƙi da ɗan uwan shi domin ya karɓi ya ƙara faɗin ƙasa tai.
Na'am. Ƙara faɗin mulkin shi kenan da ƙasa ta.
To harka to wannan yanayi Ɗan Fodiyo ya isko ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
To kuma sannan wannan yanayi ana yin waɗannan yaƙoƙi ne ba tare da an bi hanyar da shari'a ta gindaya na a yaƙi ba.
Na'am. Na'am.
To wannan gehen sarakuna kenan. Sannan kuma gehen talakawa, kamar yadda na ce, za ka isko cewa ana bauta Allah, akwai musulmi, duk jama'a ƙasa Hausa kawai wannan lokacin ai musulmai ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma musuluncin ya gurɓata.
Na'am.
Kaga na farko dai ana yin bori, ana yin tsafi, ana yin abubuwa wajejen harkar kasuwanci da harkar noma da harkar kiwo, duk abin da ka sani ana yi, amma ba yanda shari'a ta ce a yi ba.
Na'am, kamar da aka faɗa daga farko. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ya nuna akwai rauni ƙwarai da gaske ga karatu da sanin karatu da kuma sanin Allah.
Na'am. Na'am.
To wannan yasa Usmanu Ɗan Fodiyo da yake talaka ne, to sai malami ne kuma ya karantu, ya samu karatu ƙwarai da gaske daga manya-manyan malaman ƙasar Hausa ga wannan lokacin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ya ba shi dama na irin ganin waɗannan abubuwa da ke faruwa da gehen sarakuna da gehen talakawa, to sai ya soma wa'azi.
Na'am.
Wannan ya sa ya soma wa'azi.
Na'am.
Saboda malami ne, ya karantu, ya je wurare da yawa, ya je Agadas, ya je ƙasar Zamfara, ya je ƙasar Gobir, ya je ƙasar Kabi, ko ina ya je ya yo karatu ya dawo wajen neman ilimi.
Wurin neman ilimi. Na'am. Na'am.
To saboda haka sai ya soma amfani da wannan dama da aka ce malamai magada annabawa.
Na'am.
Shi ma bari ya rinƙa soma wa'azi.
Na'am.
To sai ya soma wa'azi daga nan Ruggar Ɗagel da kuma wasu 'yan ƙauyuka waɗanda ake kewaye da ita, har ya soma hita garuruwan Gobir irin su Magami, har ya soma hita irin garuruwan Zamfara irin su Faru, har ya soma hita irin garuruwan Kabi irin su Ilo, yana yin wa'azi, yana jawo hankalin mutane domin su bar waɗancan miyagun abubuwa waɗanda addini baya so, su dawo ma addini.
Na'am. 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 Mm. Na'am. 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 Su dawo ga hanya madaidaiciya.
To wannan shine ainihin shine dalilin na jihadi.
Na'am, shine dalilin. Na'am. Wato dai matsalar ta aƙida ce, ta addini ce da kuma ceton talakawa.
Eh, ceton talakawa daga ainihin mugun mulki wanda wanda ake na sarakuna ga wannan lokacin.
Na'am. Eh. Mugun mulki irin na sarakunan ƙasar Hausa a wannan lokaci. Na'am.
Eh, to ka ji musabbabin jihadi.
Na'am.
To da jihadin ya zo kuma ba haka ɗaya aka yi ma jihadin afke ba, a'a.
Na'am.
Kamar yadda na ce, sai da ya soma wa'azi, da wa'azi da koyarwa da kuma rubutu.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin za ka isko malaman ƙasa Hausa sun riga sun shige cikin fada.
Na'am.
Sun zama fadawa, ba su faɗa ma sarakuna gaskiya, su kuma sarakunan ba sa ji.
Na'am. Na'am.
Sannan talakawa ba su san 'yancinsu ba, saboda babu wani bagire, babu wani hanya wadda talakawa za su yi karatu, su san Allah, su san annabin Allah, su san abin da Allah ya ce domin su kuɓutar da kansu daga waɗannan abubuwa.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka su kansu talakawa ga sunan tahe dai ba su san 'yancinsu ba.
Mm. Na'am.
To wannan karantarwa da yake yi sai ta zama kamar wani abin da ake ce ma campaign.
Na'am.
Yana rinƙa wa'azi wannan gari, yana rinƙa wa'azi wannan gari, har haske ne ya bayyana shi Ɗan Fodiyo.
Na'am. Yana kuma samun magoya baya.
Yana samun magoya baya saboda me?
Eh.
Saboda dama magoya baya suna jiran waɗanga abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am.
Eh, akwai inda aka yi ma shi kanshi addinin tarnaƙi.
Eh. Na'am.
Eh, ƙasar Gobir a wannan lokacin, a sarkin Gobir, a Bawa Jangwarzo, wanda yake kusan shi ne wani babban basarake ne na ƙasar Gobir.
Kamar na'am. Bawa Jangwarzo. Na'am. Na'am.
Kuma kusan lokaci guda bayan ba, just kamin Ɗan Fodiyo ya bayyana, shi Bawa Jangwarzo ya nashi mulki.
Na'am. Na'am.
To da ya nashi mulki, a ba sun yi zamani amma kaɗan.
Wato ba su zamani ba kenan da shi Usman ɗan Fodiyo? Ok, kaɗan.
Eh, don lokacin da Ɗan Fodiyo ya soma wa'azi, Bawa Jangwarzo ya tabbatar da Ɗan Fodiyo ya bayyana.
Kenan eh. Eh. Na'am.
To ya gayyace shi a wani gari da ake kira Magami a wannan lokacin a ƙasar Gobir ranar sallar Idi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ba shi kyaututtuka.
Na'am.
Ya ce mishi, ga kyaututtuka, ina son in taimaka maka a matsayinka na malami.
Na'am.
To ba Ɗan Fodiyo ɗaya ba waɗannan kyaututtuka ba, ya ba wasu malamai.
Mm.
Akwai wasu malamai kenan a ƙasar Hausa a wajen kuma a ƙasar Gobir bayan shi Shehu Usman Na'am.
Kwarai da gaske akwai malamai. Akwai malamai.
Su ne waɗancan da aka ce suna goyon bayan fada koko dai irin shi?
Eh to, irin su ne waɗanda ke goyon fada kuma suna goyon bayan surkulle da ake yi, irin su abubuwan da ake na ƙasa Hausa, ba su tsawatawa. Ba su tsawatawa, ba su magana. To sun zama kamar malamai na fada waɗanda ba su faɗin gaskiya. To wannan ya sa dan Bawa Jangwarzo ya ce ma Dan Fodiyo, to ga kyauta in baka ta zinari awo 1000. Mizani 1000.
Awo 1000.
Dubu na zinari.
Na'am, na zinari.
Dan Fodiyo ya ce a'a, ka bar kyautarka, ni ba zan so kyautarka ba. Amma ina roƙonka a matsayinka na basarake ka bani izini ga abu guda bakwai. Na farko, ina son ka bani izini in shiga cikin ƙasarka ta Gobir in yi wa'azi domin mutane su saurare ni.
Bukata ta farko kenan.
Bukata ta farko. Sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya ce mai Shehu Dan Fodiyo an baka. Na biyu, ina roƙonka duk wani mutum wanda ya baro garinsu ya zo inda nike domin ya yi karatu ko ya saurari karatu, to a bashi ya yi wannan. Na uku, ina son ka yadda mana duk wanda a musulmi to ya rinka sa rawani, don a wani lokacin rawuna ba su yawaita ba, sai sarakuna ne ke Sannan kuma mata su rinka lullubi, don a wani lokacin babu lullubi, mata haka kawai aka sake su kara zube daga wanga gari zuwa wanga gari, suna ɗaukar kaya, suna bautar mazaje, babu kinci irin na addinin musulunci.
sarakuna kawai kasa.
Dan Fodiyo ya roƙi wannan buƙata, Bawa Jangwarzo ya ce mai an baka. Na huɗu, ina roƙonka ainihin jangali ko kuma haraji na bisashe wanda aka sa ma talakawa, musamman na hillani waɗanda aka sa ma jangali ga dabbobi, muna roƙonka sassauta musu. Sarkin Gobir Bawa ya ce an baka.
Su Hausawa ba su da wani abu da ake ansa jangali a lokacin a kansu?
Eh to, ba
Hillani kawai ake ansa gare su.
Ba hillani kawai ake ansa ba, ai ana ansa ga Hausa wani lokaci ma ai ba ko harajin ake yi ba, ƙwace ake yi.
Ƙwace ake na musamman.
Ƙwace ake yi na musamman.
Su bayan kwacen ne kuma su
babu wani tsari wanda aka yi na ce haraji, amma kamar ana aza abin da ake ce ma aza jangali. To kuma kowane lokacin yana da tsanani ƙwarai da gaske. To kuma sarkin Gobir ya ce eh, an baka wannan. Sannan akwai hursunoni na siyasa wani waɗanda a tsare, kamar misali a wannan lokacin akwai sarkin Zamfara a Barshi, wanda yake sarkin Zamfara ne, bayan an ci Zamfara yana cikin gidan yarin ainihin shi sarkin Gobir, kuma an riƙe shi a can Gobir.
wanda tsare,
Saboda haka Shehu Dan Fodiyo ya buƙaci cewa a saki waɗannan ire-iren hursunoni waɗanda aka bautar, har da shi sarkin Zamfara a bar shi.
har da shi sarkin
Sarkin Gobir ya ce an baka. To wayannan su ne abubuwa guda bakwai waɗanda Shehu Dan Fodiyo ya nema ga sarkin Gobir, kuma sarkin Gobir ya amince mishi. To wannan ta bashi dama ya ci gaba da shiga wurare-wurare yana wa'azi da kuma waɗanga abubuwan. To dab da shiga cikin waɗannan wa'azoji sai Allah ya wa shi sarkin Gobir Bawa rasuwa. Ba Jangwarzo Zaman su bai yi tsawo ba, sai aka gade shi.
Kenan zaman su bai yi tsawo ba da shi.
‘Ya'yan shi suka gade shi, irin su Nafata, irin su Yakuba. Ta dai a lokacin da Dan Fodiyo zai bayyana, sai wani ɗan sarki da ake kira Yunfa.
Na'am, Yunfa.
To shi ya bayyana a wannan lokacin, kuma ko an ruwaito cewa tun suna ma yara sun saba tare da Dan Fodiyo. Amma shi Yunfa ɗin, eh, ƙwarai da gaske. Da yake ɗan sarkin Gobir ne, shi kuma Dan Fodiyo ya sha kai ziyara a can Gobir Alƙalawa, inda yake wa'azi, inda yake zaune tare da wasu jama'a nasa.
Kenan kamar tare suka tashi kenan da shi Yunfa ɗin da shi Usman.
Da shi Usman Dan Fodiyo. To da aka yi wannan, sai wannan ya bada dama rikici ya so mu shiga.
Tsakanin
Da Yunfa ya zo sai ya tadda wancan wali'i wanda ainihin kakansa Bawa ya yi.
Bawa Jangwarzo, na'am.
Wannan abubuwa da ya basuwa guda bakwai waɗanda Dan Fodiyo ya ci gaba da su, to sai Yunfa ya tada waɗannan.
Ya ce ya walwale
Ya ce ya walwale su. Walwalar su kuma ya bai rasa nasaba da ire-iren ganin yanda mutane ke tururuwa daga garuruwa da dama, da na nesa da na kusa, suna isko Shehu Usmanu Dan Fodiyo a rugar shi ta Ɗagel, a inda makarantarsa take. To wannan ya ba su dama ƙwarai da gaske suka ci gaba da samun mushkila tsakaninsu. Wannan ya rubuta ma wannan takarda, wannan ya rubuta ma wannan takarda. To a wannan lokacin Asali ma dai sai shi sarkin Gobir Yunfa da shi da waɗansu daga cikin sarakunansa suka ga bai kamata a ce waɗannan yawan jama'a, mutane masu yawa suna isko Shehu Ɗan Fodiyo a wannan wuri na Ɗagel suna karɓar karatu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a wajajen 1898 sai shi kan shi Yunfa ya soma kai hari ga wasu garuruwa na waɗanda ke ƙarƙashin almajircin ainihin Shehu Usman Ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am. Shehu Usman ɗan Fodiyo. Na'am.
Akwai almajiran shi irin su daga Gimbana da Malam Abdulsalami da sauransu aka kai mai hari, kuma aka kamo waɗansu daga cikin mutanen shi.
Malam Abdulsalam Bagin Bane kenan? Eh. Na'am. Na'am.
To wannan ya ba da damar cewa to shi Ɗan Fodiyo ai an riga an shiga cikin wannan yarjejeniya, to me yasa kuma sarakunan Hausa sun ka soma tada wannan fitina?
Eh. Na'am. Sun buɗe sulhi kenan.
Sun buɗe sulhi.
Na'am.
To wannan kuma ya ci gaba dai, aka ci gaba da rubuce-rubuce, aka ci gaba da cacar baki. To Ɗan Fodiyo da ya ga abin bai yi mai ba, to sai ya ƙudurci yin hijira.
Na'am. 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 Daga Digal kenan?
Abin da ake kira daga Ɗagel zuwa garin Gudu.
Na'am. Zuwa Gudu. Na'am.
Ita Gudu gari ne wanda yake bai cikin Zamfara, sorry, bai cikin Kabi, bai cikin Gobir, wato kamar abin da ake ce ma frontier, kamar iyaka ne.
Bai kuma cikin Gobir. Na'am. Iyaka, na'am.
To sai ya yi ƙudurci da shi da jama'a ta yi.
Na'am.
Saboda jama'a sun taru ƙwarai da gaske inda yake, kuma sun karɓi karatu ƙwarai da gaske inda yake.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma daga ko'ina an samu malamai da almajirai suna zuwa suna isko shi kanshi Ɗan Fodiyo.
Na'am. Na'am.
To da wannan wuta ta ruru ta ganin cewa rayuwarsu ba ta da tsaro.
Na'am. Mm.
Suka ga suna cikin yanayi na rashin tsaro.
Na'am.
To saboda haka sai suka yi hijira daga wannan gari na Ɗagel zuwa wani gari da ake kira Gudu.
Suka koma Gudu kenan. Na'am.
To a wannan Gudu ne ya yi wannan hijira a wajajen 1804 a watan biyu, watan Fabrairu.
Na'am. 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 Na'am.
To ya yi hijira tare da mutane da yawa.
Na'am.
Waɗansu daga ciki da mata da maza da yara da ƙanana, duk jama'ar Shehu suka bi shi a wannan wurin.
Na'am. Na'am.
To a wannan wurin da ake kira Gudu yanzu yana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza a cikin jihar Sokoto.
Na'am. Na'am.
Eh.
To ranka dai ban kaɗi numfashinka ba, gashi har mun fara shiga cikin hijirar Shehu Usman ɗan Fodiyo, kila nan gaba kaɗan za mu shiga cikin maganar gwabza yaƙi. To wal'alla ita hijira ɗin nan tana da babban dalili ita ma ƙila. Musamman gashi ranka dai ka fara magana akan babban almajirin Shehu Usman ɗan Fodiyo, Malam Abdulsalam Bagen Bane. Kuma waɗansu tuwasu na tarihin daular Usmaniyya suna nuna cewa harin da sarkin Gobir na Fata ne ko muke magana akan shi, yawa Yunfa, ya sa aka kai ma Abdulsalami Bagen Bane a inda yake zaune a Gimbana, wanda ya sa shi har ya yi hijira ya matsa, kila shine musabbabi kuma shine a Hamzatul Wasli wanda ya kai ga har Shehu shi ma ya yi hijira.
Na Yunfa.
To ranka dai ko za a ɗan ƙara mana shari'a akan shi Malam Abdulsalami Bagen Bane, wane ne shi kuma wane matsayi yake da shi ga Shehu Usmanu musamman a wannan lokacin na dab da farawar jihadi?
Hijira, haka ne. Eh to shi Malam Abdulsalami Bagin Bane, kamar da malaman tarihi suka ruwaito, wato ya soma almajirin Ɗan Fodiyo ne, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan masana a wannan lokacin na waɗanda a tare da Ɗan Fodiyo.
Na'am. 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 Tare da Shehu Usman, na'am.
Eh, sannan kuma yana da jama'a da dama, kuma base ɗin shi, ko kuma in ce mazamnar shi tana a Gimbana.
Eh, eh, na'am.
Gimbana yanzu tana cikin ƙasar Jega a cikin jihar Kebbi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan dai shine takaitaccen bayanin Abdulsalami Bagimbane.
Eh, tarihi akan shi na Bagen Bane, na'am.
Eh, to kuma an yi yaƙe-yaƙe da yawa da shi.
Shi Abdulsalami, eh, eh.
A shi Abdulsalami Bagimbane har zuwa a wajajen kusan ma rasuwar Shehu Usman Ɗan Fodiyo an yi yaƙe-yaƙe da shi har lokacin da aka yi raben ƙasa da sauransu dai har aka samu wasu husuma su kuma wannan tsakanin wannan daga baya.
Na'am. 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 Eh, aka samu abin nan, eh. Eh.
Amma dai wannan dai shine a taƙaice bayanin shi abin nan.
Na'am. Eh. Eh, Malam Abdulsalam.
Sannan kuma idan ka za ka iya tuna ko can cikin hadisan Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, to an yi bayani na ƙasar Hausa ko kuma an yi bayani na ƙasar da ba ta musulmi ba.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Eh.
Wato idan musulmi suna son su aiwatar da addinin su, to su yi hijira daga wannan ƙasar su koma inda za a bar su yi addinin su.
Na'am. Eh, su hijira. Na'am. Na'am. Eh, su yi addinin su, na'am.
Za ka isko cewa ita wannan hijira da aka yi ta zama kamar wani abin da ke cewa defensive, wato kariya.
Ita wannan ta shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, na'am, ta kare kai ce.
Ƙwarai, ta kariyar kai ce.
Na'am.
Don babu inda Ɗan Fodiyo ya taɓa ɗauko makami ya tasamma abokan gaba haka kawai ba tare da dalili ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, shi kan shi jihadin Ɗan Fodiyo da yake an yi shi, an yi shi ne saboda Allah.
Duk cikin yaƙe-yaƙe ne, na'am. Na'am.
Kuma an yi shi ne domin a ƙarfafar da kalmar Allah.
Na'am.
Za ka isko cewa tsangwama da ake yi ma Ɗan Fodiyo da jama'a ta yi, da kame-kamen da ake yi ma almajiran Ɗan Fodiyo ana bautar da su, to shi ya sa musabbabin yin hijira.
Da almajirai ne, na'am. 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 Na'am.
Kuma ƙarshenta ma kuma shine musabbabin yin yaƙi.
Yin jihadi, na'am.
Saboda haka za ka kaga yaƙin kenan na kariyar kai ne, a'a, ba na tsokanar sarakuna.
Na kariyar kai ne, ba na tsokana ba, eh, eh.
To a wannan lokacin ai Shehu Ɗan Fodiyo bai da ƙarfin da zai tafi ya tsokani sarakunan Hausa ba.
Da zai jayayya da sarakuna, na'am, wani sarki, ba shakka sosai.
Amma dai idan shi kuma an taɓa shi yana da nashi iko na shi kare kai ne.
Eh. Eh. Ina jin wani abu, ba shakka.
Ashe kariyar kan da annan yana yi kaɗan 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 kariyar kai har daula ta kahu.
Eh. Na'am. Eh. Hatta madalla. Ranka da wannan magana ta cewa shi Usmanu, wannan yaƙi da aka yi kariyar kai ne tun da bai da isasshen ƙarfin da zai ja da sarakuna.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Wannan ya tuna mani wani abu na tarihi a daidai wannan gaba da muke magana, lokacin da aka kai ma shi Malam Abdulsalami Bagin Bane hari a Gimbana ɗin.
Bagin ba ne.
Bayan hari na farko da aka kai masa aka yi nasara akan shi, na biyu da aka yi ya aika mashi Usman Dan Fodiyo cewa ga halin da ake ciki.
Haka.
Saboda haka yana neman shawarar Shehu Usmanu shi hijira, shi zai bar wurin kamar yadda sarkin Gobir ya nema.
Ƙwarai.
Shehu Usmanu ya ce to ban cewa ka yi, ban cewa kar ka yi, don ban iya hana a zalunce ka kamar da aka zalunce ka wancan madal yau, ban da ƙarfi.
Ban da ƙarfin da zan hana a zalunce ka.
Kaga wannan ya yi daidai da wannan magana da aka ce ga lokacin bai da abun nan.
Haka ne. Ƙwarai da gaske. Bai da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Saboda haka duk abin da ya yi kariyar kai ne.
Kariyar kai ne ƙwarai.
Na'am.
Eh.
Na'am ranka dai.
To daga nan suka zo Gudu.
Na'am.
A Gudu ne aka yi mai bai'a a ƙarƙashin wani icce da ake cewa iccen faru.
Na'am. Faru, na'am.
Eh, an rawaito mana cewa ƙaninsa babban wazirinsa Mallam Abdullahi shine ya fara mai mubai'a.
Na'am.
Sannan kuma ɗansa Muhammadu Bello.
Na'am.
Sannan kuma Umaru Ma'alkamu babban abokinsa, babban amininsa.
Na'am. Na'am.
Sannan sauran jama'a suka biyo baya guda guda suna mai bai'a.
Na'am. Na'am.
To bai'ar da aka yi mai a wannan an yi ta a wajajen kamar yadda na ce watan 2 na 1804.
Eh. Na'am.
Kamar yadda aka rawaito kaga wannan ya yi kama da irin abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi a shekaru dubbai da suka wuce a ƙarƙashin iccen Hudaybiya, wanda aka rawaito cewa an yi sulhu na Hudaybiya, sannan kuma sahabbai suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi mai bai'a.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Sulhul Hudaybiyya, eh, sulhul Hudaybiyya, na'am. Na'am. Na'am.
To kaga wannan ya yi kama da wannan.
Ya yi daidai da wannan na, na'am.
Sannan kuma ita kanta hijira wadda Ɗan Fodiyo ya yi kaga ita ma ta yi kama da irin hijirar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi daga Makka inda ya samu tsangwama da shi da jama'a shi zuwa Madina inda ya samu karɓuwa ga jama'a.
Na'am. Eh, da ta zuwa Madina. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan dai shine a taƙaice ya zauna a wannan wurin 'yan watanni kamin a soma yaƙin jihadi.
Na'am.
To shi kuma yaƙin jihadi ya somo ne da yake ya riga ya yi hijira.
Na'am.
To wannan bai yi wa sarakunan Gobir da sauran sarakunan Hausa daɗi ba.
Mm. Na'am.
Don suna ganin to ai inda ya yi hijiran nan ya koma yana iya samun ƙarfi wanda zai dawo ya yi ramo abin da an kai mai.
Samun ƙarfi ya dawo ƙila ya, eh, eh, ya ramo abin da aka kai mai.
Amma su ba su san ba haka ba ne.
Eh, eh, ba haka ba ne.
Sannan kuma sunan jama'a Ɗan Fodiyo sun ga ba su da shugaba.
Na'am. Na'am.
So ashe tun da ba su da shugaba wajibi ne gare su su kafa wani wanda zai shugabance su ga al'amuransu na addini.
Mm. A matsayin amir, na'am.
To shine suka yi mai bai'a.
Shi Shehu Usmanu.
Shi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo a ƙarƙashin iccen faru kamar da na ce a bisa ga Ƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan ya faru a watan 2 na 1804.
Na'am. Da huɗu, na'am.
Suna nan bayan 'yan watanni kamar wata 2 wata 3 sai sarkin Gobir Yunfa ya yi ƙudurci zai kawo musu hari a nan mazannarsu ta Gudu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka bayan sun yi hijira, to saboda haka a watan 6 ko kuma in ce watan June na 1804 sai sarkin Gobir ya shirya jama'a ta yi.
To bayan sun yi hijira sun baro mai, eh, na'am. Na'am. Na'am.
Ya shirya tare da taimakon wasu daga cikin Azbinawa da tare da wasu daga cikin taimakon mutanen ƙasar Azbin da wasu daga cikin ƙasashen Hausa wanda suka mara mishi suka ce to tun daga Ɗan Fodiyo ya bayyana ashe akwai buƙata a murƙushe shi, a murƙushe waɗannan jama'a waɗanda ke taruwa a wajen shi.
Na'am. Na'am. Tare da shi, na'am. Na'am.
To kaga wannan shine musabbabin defense kenan, wato kariyar kai.
Na'am. Eh, tunda sun yi hijira sun bar musu wuri kuma an biyo su, so dole su kare kansu.
Tun sun kuma an biyo su. To saboda haka sai aka samu labarin akwai waɗannan mutane waɗanda suka taso daga Gobir suka zo inda suka zo nan Kusa da Ɗan Fodiyo akwai wani da ake kira Tafkin Kwato.
Na'am. Na'am.
To a watan June a nan ne aka soma wannan yaƙi ɗin.
Na'am.
Su mutanen sarkin Gobir sun zo sun yi sansani.
Na ita shekara ta 1400 da 804.
Da 804, haka yake.
Na'am, a cikinta.
A cikinta, watan June.
Na'am, watan June.
To da suka yi sansani a wannan wuri da ake kira Gurdam.
Na'am.
Wani gari ne nan dab da Gudu inda suka yi hijira.
Na'am. Na'am.
To sai shi Usman Dan Fodiyo da suka ji labari, sai aka baiwa Malam Abdullahi yaƙi.
Na'am.
Ya jagoranci jama'a zuwa wurin dagewa ko kuma wurin kariya ga wannan hari da aka kawo musu.
Jagoranci runduna, na'am. Na'am.
Suka isko mutanen Gobir a wannan wuri sun riga sun yi sansani, daɗa sai yaƙi ya faru a wannan wurin, daɗa suka gwabza.
Na'am. Na'am.
To suka gwabza, wannan ya faru kamar yadda na ce a watan 6 na 1804 a nan Tafkin Kwato.
Na'am. Na'am. Tafkin Kwato.
Bayan sun shayar da dawakinsu ruwa, bayan sun shayar da raƙumansu ruwa, su kansu sun sha ruwa, sai suka tsallaka wannan tafki, suka zo suka isko sarakunan ainihin sansanin jama'a Yunfa, suka afka musu.
Na'am. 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 Yunfa, na'am. Na'am.
To suka yi wannan kariya kuma suka kwashi abubuwa da yawa na ganimar yaƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musamman abin da ya hito cikin tarihi, akwai takalman sarkin Gobir, akwai takobin shi.
Na'am. Na'am. Su yanzu haka suna hannun Eh, suna na hannun magadan Shehu Usman.
Ai suna hannun hannun magadan Shehu Usman Dan Fodiyo.
Eh, to,
Shi dai takobi yana hannun sarkin yaƙi Ali Jedo, sarkin yaƙin Binji, wanda yake sarkin yaƙi ke riƙe da wannan takobi har yanzu.
Sarkin yaƙin Binji. Binji Ali Jedo, na'am. Na'am, har yanzu magana da ake.
Sannan kuma sauran abubuwa da aka abin nan, kamar yadda ka sani, ganima ta yaƙi, to akan raba ta tsakani da Allah yadda ya kamata abin nan nashi.
To, ƙila suna gidan tarihi, tsakanin mayaƙa. To madalla, ranka ya daɗe, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu tashi a inda muka kwana insha Allah. Masu kallon mu, in Allah ya so da mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Alhaji Bello Idris akan wannan darasi da muke na jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum.
To masha Allah.